Mai raba garadama na kalibe nduna cikin maza duka saka.
Alhaji mai mala da saka, kai maza suka sana, na zan gundumi aka tsoro.
In gagara ƙari ya gagara kora.
Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Yau rana irin ta Laraba, muna tare da wani yaro matashi wanda ya taso da dambe, wanda kuma ɗan dambe ne na ɓangaren Jamus wanda ake tunani ko ake sa rai zai gaji Ramadan Garba Ramadan Uban Faɗa. A wannan lokaci muna tare da Arma wanda ake kira Arma Autar Ramadan. Amma kafin in ci muku albasa zan so Arma ka gabatar da kanka wajen 'yan kallo. Sai ka ɗaga murya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoyanmu na kudu, arewa, gurmada. Ina gaishe da ku. Ni ne Arma naku shagon Ramadan daga ɓangaren Jamus.
Shagon Ramadan ne ko Autar Ramadan?
Autar Ramadan.
Ta. Waye, wane ne Arma Autar Ramadan a taƙaice?
Ni?
In na ce wane ne Arma Autar Ramadan, ina nufin a ina Arma Autar Ramadan yake, ɗan wane gari ne, ya aka ya fara dambe har yanzu gashi ya zo yana so ya gado mai gidansa.
Gaskiya ni ɗan Abuja ne.
Wane unguwa a Abuja?
A daidai.
To. Ya aka ka fara dambe?
Gaskiya gidan dambe kusa da area mu yake. Ka gane? To ni asali na babana bakanike ne. Gyaran mota yake. Muna zuwa gareji sai ran Lahadi, ka san Lahadi ba aiki. Sai mu je gidan dambe. To har na ji sha'awar ma ina son in yi wasan dambe.
Aƙalla ka kai shekara nawa da ka fara zuwa gidan dambe har ma ka tsinci kanka a gidan dambe?
Gaskiya an daɗe su.
An kai shekara nawa?
Gaskiya za a yi shekara 2.
Shekara 2.
Eh.
Yanzu duka duka da fara damben ka shekara 2?
Eh, zai kai shekara 2.
To Arma, ka fito a yanzu Autar Ramadan. Ya aka yi ka tsinci kanka a Autar Ramadan? Kallon damben Ramadan kake ko kuma a Ramadan ya je diye ne kai karo da shi har ka ji kana sha'awar ka zama shagonsa, ko kuma ya aka yi?
Gaskiya Ramadan, gaskiya dama tun can Ramadan yana burge ni. Gaskiya Ramadan yana burge ni.
Kawai sai ka ji kana so ka zama shagonsa?
A'a. Farko ai ka san ba shagon Ramadan ba ne.
To waye shagon waye? Shi sa nake son Shagon ɗan Yalon Tula.
Shagon ɗan Yalon Tula ne. Eh.
Ya aka yi ka canja ka koma shagon Autar Ramadan?
Da Ramadan suka zo nan, ka gane? Sai muka je Kano da Ramadan. To ina cikin dambe sai na ji ana shagon Ramadan, shagon Ramadan. To kawai na tafi a haka.
Ka tafi da Autar Ramadan.
Eh.
Ɗan Yalon Tula shi ya fara shigo da kai harkar dambe ko kuma dai a'a?
A ni na fara shigo da kaina.
Eh, lokacin da ka fara zuwa gidan dambe kafin ma ka fara ɗaura hannu.
Eh.
Baka samu ƙalubale daga wajen iyaye ba?
Gaskiya na samu da yawa.
To wane irin ƙalubale ka samu?
Eh. Sai ina zuwa dai ana zuwa ana turowa ana ɗauko ni. Ina zuwa da na zo ya zo a ɗauko ni, da na zo ya zo a ɗauko ni har na tafi Kano ma lokacin. Daga can muka je Ɓaɓura. Ka gane? To aka ce an dai an ƙyale ni. Lokacin ma akwai wani ciwo da ya fito min a wuya. Ka tuna? To shi. A lokacin ma aka ce an ƙyale ni. Allah ya ba da sa'a in je.
Akwai kudu, akwai arewa, akwai gurmaɗa harkar dambe. Kuma na san duk lokacin ka san su ko baka san su ba?
Gaskiya na san su sosai.
To ya aka yi ka fi jin cewa ka fito a ɓangaren arewa?
To ni arewa ce ra'ayina. To duk gidanmu wanda suke kallon dambe ma gaba ɗaya Jamus ne.
A gidanku akwai wanda ya taɓa ɗaura hannu ya yi dambe ko kuma dai akwai masu kallon dambe?
Akwai masu kallon dambe da yawa. Akwai wanda ma suke mu'amala da ɗan dambe.
Kaman wa da wa ko ƙani ko ƙanin baba?
Akwai yayana. Duk yayuna ne ma duka.
Eh. Wanda suna ɗaura hannu?
A'a, ba ɗaura hannu ba.
Kallon dambe suke?
Eh, suna kallon.
Yayye uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma?
Yayye uwa ɗaya uba ɗaya.
Wanda suna zuwa kallon dambe?
Eh.
Kuma duk Jamawa ne?
Duk Jamawa ne.
Dalilin da yasa kenan ka fito a Jamus?
Eh.
Arma, ka fito a Ta Ramadan kuma a yanzu dai gaskiya a hasashe yana nuna ka ɗauko hannu shigen irin na Ramadan, in dai ba nan gaba ka lalace ba. Misali, akwai mai gidan Ramadan, Autan Ɗan Bunza, wanda za a ce kai jika ne a wajensa. Me yasa a lokacin baka ji sha'awar cewa ka zama shagon Autan Ɗan Bunza ba, sai ka tsinci ka zama mai gidan yaron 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 Autan Ɗan Bunza?
To kaga Autan Ɗan Bunza shi ma kamar mai gidana yake. Eh, saboda ta dalilin shi wannan abubuwan da ka gani ta dalilin shi suke faruwa. Gaskiya ba abin da zan iya ce ma Autan Ɗan Bunza sai dai in ce mai na gode.
Idan yanzu ka duba harkar nan ta dambe, akwai bugewa, akwai kai ma za ka iya bugewa. Tun daga lokacin da ka zama Autan Ramadan, Ramadan ya taɓa kawo wani abu ya baka na sirrikan dambe, ya ce ga shi wannan ka je ka kamar irin wasu sirri na dambe?
Eh mana, yana bani.
Yana baka? A daidai lokacin da kake ganin yanzu Ramadan ya yi ƙasa a dambe, kuma kai ga kana tasowa, wanne buri kake da shi? Wanne kisa kake tunanin za ka iya ɗauko wa Ramadan fansa a cikin kisoshin da aka yi wa Ramadan, wanda kai kake ganin kisosin sun zama cin mutunci a wajenka?
Gaskiya akwai su da yawa.
To kamar wani lissafa mun uku.
Kaga akwai Yayan Tarasa. Eh, akwai Bahagon Mai Takwasara ko? Sai wa ma? Gaskiya wanda nake jin haushin su daidai a Gurmaɗa. Su kaɗai.
Yanzu kana so Yayan Tarasa, akwai ran da kake da buri idan ƙarfinka ya dawo ya kawo ka kama Yayan Tarasa?
Gaskiya.
Akwai wanda ake ganin ya yi wa wato shi Ramadan kisoshi kusan huɗu, wanda Ramadan ina ga bai wuce guda ɗaya ya rama ba, shine Bahagon Zayyanu. Me yasa baka lissafa?
Shi ma yana da haushin shi. Shi ma Bahagon Zayyanu har Garkuwan Cindo ma. Shi ma yana da haushin shi gaskiya sosai.
Arma, na san yanzu kana da buri a harkar nan ta dambe.
Eh.
Menene babban burinka a harkar damben nan?
Kamar na me?
Buri a ce kana so ka zama kaman kaza ko kaza, ko ka mallaki kaza ko kaza a harkar dambe.
Gaskiya ni dai a harkar dambe ina so in ɗaukaka sosai. Ka gane? Kuma burina yanzu taimakawa iyayena. Ka gane? In sai fili in fara gini. Shine burina ni.
Idan ka duba akwai kudu kamar yadda na gaya da farko, akwai kuma Gurmaɗa.
Eh.
Idan muka dawo ɓangaren kudu, wane ne kake so ka ga dambe yanzu ƙarfinka ya kawo ka kama shi a ɓangaren kudu?
Eh. Gaskiya a kudu ni a kudu wannan da dai Gurmaɗa ka ce.
A me yasa ka ce da me yasa su kudun babu 'yan dambe ne?
Kudu dai Kai ina. Kudu ni ban da haushin kowa gaskiya.
A ɓangaren kudu?
Eh.
Ana ganin akwai a kudawa fa akwai ƙila wanda sun bubbuge mai gidanka.
To su waye?
A ga su nan da yawa mana.
A'a, babu su.
Duk kudu ba wanda ya buge mai gidanka?
To ni kudu ba ni Gurmaɗa ne kaɗai nake jin haushin su ni a Gurmaɗan ma. A kudu su waye? Ba kowa a kudu.
Yanzu ka ambaci Garkuwan Cindo, ka ce Garkuwan Cindo yana cikin target ɗinka.
Eh.
Yanzu wanda daidai wane lokaci kake so ka ga ka kai ka kama Garkuwan Cindo?
Gaskiya lokaci na zuwa.
Kamar wane lokaci ka ajiye?
To in dai bai ajiye dambe ba. In dai ƙarfi na ya kawo yana kama shi.
Eh Arma, ana cewa wai ladabin ɗan dambe ladabi ne wanda kila in ka ga ya bakka kila lokaci ne bai na kama ka ba. A yanzu akwai wanda Arma baya dambe da shi?
Eh.
A cikin ɓangaren Gurmaɗa misali za a ce wannan Arma baya dambe da wannan.
Gaskiya in dai Kai, in dai sa'a na ne kai, in dai sa'a na ne kai. Gaskiya na yi dambe da kai. Ko waye kai, in dai sa'a na ne kai.
Akwai Ramadan, akwai Autan Ɗan Bunza, akwai Alhassan, akwai Junior Ramadan, akwai Ayi Kullum.
Eh.
A cikin waɗannan wanda na lissafa maka akwai Ali Ƙanin Bello, wanda su ne za mu iya cewa jaruman da yanzu sun yi fice a Jamus. Wane ne Arma yake so ya ga ya zo ya zama kamar sa?
Gaskiya kamar Auta. Autan Ɗan Bunza.
A harkar dambe.
A harkar dambe.
Arma, A koda wane lokaci za ka ga ɗan dambe akwai wanda ko da ba kwa dambe da shi amma kana ɗaga masa ƙafa.
Eh.
Ƙila cikin biyu, ƙila ko ƙarfinka bai kawo ba, ko kuma a ce ƙila saboda suna mutunci da mai gidanka, kai ma saboda wannan za ka ɗaga masa ƙafa. Misali, bari in baka misali kamar irin su Autan Mamman. Kaga baya dambe da Mai Takwasara. Sanadiyar rashin dambe da Mai Takwasara ma yasa ba sa dambe da Dogon Dogo. Arma akwai irin waɗannan wanda ya ware kai ɓangaren sa, wanda su ma saboda mutuncin da suke da masu gidajensa yasa su ma ba zai tunaninsa ma ya kama su dambe bai zo wajen ba.
Gaskiya akwai mutum ɗaya ne. Wani ana ce mai Garkuwar Kurma. Shagon Garkuwar Kurma shi kaɗai ne gaskiya.
Shagon Garkuwar Kurma ko Garkuwar Kurma ɗin?
Garkuwar Kurman dai.
Me yasa baka dambe da Garkuwar Kurma bayan kuma mun ga Ramadan yayi dambe da Garkuwar Kurma har ya buge shi a nan gidan?
Gaskiya to shi gaskiya muna ɗan mutunci da shi sosai.
Mutuncin ka ne yasa baka dambe da shi ko kuma mutuncin mai gidanka?
Eh. Mutunci na dai.
Eh, shi ba shi.
Amma in ta kama dai za mu iya dambe da shi.
Wani abin alheri ko kuma wani abin arziki yayi maka wanda yasa baka dambe da Garkuwar Kurma? A cikin Gurmaɗa ka to ka ware cewa baka dambe da Garkuwar Kurma.
Gaskiya. Eh, gaskiya to yana burge ni, ka gane? Yana burge ni yasa.
Salon dambensa ko kuma salon wankansa ko kuma salon iya menene nasa yasa yake burge ka wanda baka da
Gaskiya ba wai wankan shi ba, saboda gaskiya yana da mutunci ne. Ka gane? Yana da alheri dai. Saboda ya mun alheri ba ɗaya ba biyu ba. Ka gani?
Wani iri? Lissafa mun guda biyu.
Gaskiya yanzu in dai na zo ban da kuɗi ko ban tambaye shi ba, da ya gani a zaune zai ɗau 1000, 1500 haka yana bani. Ka gane?
Kamar yadda kamar na gaya maka, ladabin ɗan dambe ladabi ne, ladabin maciji ne. Ƙila ana nan duk wani mutunci da kuke da shi, ƙila ana nan sai kaga wataran taraf ka jawo wandonsa. Arma yana tunanin wannan?
Ai wannan zuwa take.
Ta ya take zuwa?
Eh.
Ta ya take Eh, gaya min ta yadda take zuwa ɗin.
zuwa take wannan za ta iya kama. Eh.
Ta yaya take zuwa?
To ai dambe ne.
In an haɗa ka gasa ko kuma in ka ga ya kama mai gidanka ko kuma in ka ga ya zo ya yi wani wargi a ɓangaren
In ya kawo mai gidana gaskiya in dai ƙarfi na lokacin ya kawo, gaskiya ina yi dambe da shi. Ka gani?
A yanzu haka yanda ƙarfin Arma ɗin nan bai kawo ba, sai Ramadan ya shigo, yanda ba Ramadan baya damben nan, sai wani ya shigo wanda amma ƙarfin Arma bai kawo ba a yanzu. Misali bara in ce kamar Bahagon Mai Takwasara. Ai suna dambe da Ramadan. Sai Ramadan ya shigo gidan dambe sai ka ga Bahagon Mai Takwasara ya je ya kamo shi. Arma zai iya tuɓewa yanzu duk da ƙarfin Arma bai kawo ba, ko kuma zai jira sai lokaci yayi?
Gaskiya zan iya tuɓewa.
Za ka iya kallon 'yan kallo ka gaya musu.
Zan iya tuɓewa.
Ka kama Bahagon Mai Takwasara?
Eh mana.
Duk da ƙarfinka bai kawo ba?
Tunda ƙarfi na bai kawo ba.
To me yasa ƙarfinka bai kawo kuma kake tunanin ka kama wanda ya fi ƙarfinka?
Eh, to ai saboda ya kama mai gidana.
Bara mu ƙarƙare shirin nan Arma da burukanka kamar yadda na faɗa da farko. Na san Arma yana da bururruka. Kuma ka faɗa ka ce kana son ka mallaki gida, ka mallaki fili, ka yi gini da sauransu da sauransu da sauransu. Arma akwai lokacin da ya ajiye yake ganin cewa idan ya kai munzuli kaza ko ya mallaki abu kaza zai daina dambe, ko kuma dai yana nan yana ta zai ta yin dambe da har illa masha Allah?
Shi ai ka san barin dambe lokaci ne. Eh, lokaci ne. In lokaci yayi insha Allah za mu bari.
Kamar wane lokaci ka ajiye?
Ka san daga Allah ne. Ba ni zan zaɓa wa kaina ba, Allah zai zaɓa mun.
Haka yake.
Ka gani? Allah ya nuna mana lokacin kawai.
Akwai kisoshi kamar yadda na gaya da farko. Arma kana kisoshi. Wani irin kisa, wani kisa za ka tuna a lokacin da kake dambe daga 'yan shekarun nan biyu wanda za mu iya cewa Arma yana tuna wannan kisan wanda ya yi wani wanda kisan nan yana ba shi tausayi?
Gaskiya kisan da na ma Shagon Dogon Dogon nan ne. Ita ta fi ban tsoro.
Shagon Dogon Dogon Mai Takwasara.
Eh, da na mai kisa uku duk shanya su kaɗai ne suka fi ban tsoro.
Kana tausaya masa in ka tuna har yanzu?
Gaskiya ina tausaya mai.
To shi kuma Arma a lokacin da yake damben nan zuwa yanzu wane ne ya buge Arma wanda shi ma yana tuna cewa lalle wannan ya kasu, ƙila yana jin kalangu ma sama sama?
Wani? Gaskiya ni ba a taɓa shanya ni ba.
Ba a taɓa shanya ka ba a dambe tun da kake?
Gaskiya sai dai in zo duka ko in faɗi ko a buge ni ko me a tare in dafa.
Wanne salon wayan dambe kake kwaikwaya a wajen Ramadan?
Gaskiya suna nan dai da yawa.
Kamar wanne salo kake kwaikwaya?
Kaga akwai naushi, akwai dafa. Duk wannan ina kwaikwaya.
Naushi da dafa.
Eh.
Misali, akwai salo irin na Ramadan, zaka ga yawanci akwai yanayin kaucewa duka. Arma yana kwaikwayon wannan ko kuma yaya?
Ina kwaikwayon wannan.
Yanayin kaucewa duka?
Eh.
A ɓangaren Gurmaɗa, wane ne wanda dambensa take burge ka?
Eh. A ɓangaren Gurmaɗa? Waye ma?
Wanda ka lalle ka yarda ɗan dambe ne kuma dambensa tana burge ka, ai ba za a rasa ba ne.
Shi ne Garkuwar Gurmaɗa ne.
Shi a Gurmaɗa kaf Garkuwar Kurma kawai dambensa take burge ka?
Eh.
Wane salo kake kwaikwaya a damben Garkuwar Kurma?
Kawai ni haƙarƙarin shi ne yake burge ni. In zai Eh.
To ya kai baka yin haƙarƙarin yanzu? Ya baka yin haƙarƙarin?
A muna haƙarƙari mana. Ina haƙarƙari. Ni kawai haƙarƙarin shi ne yake burge ni a damben shi. Zai mutum haƙarƙari. Ya iya haƙarƙari.
Ɓangaren kudu fa, wane ne dambensa take burge ka, take baka sha'awa?
Ɓangaren kudu.
Ɓangaren kudu.
A ɓangaren kudu ya ce 'Yar Mage ko?
'Yar Mage dambensa take baka sha'awa. Wanne salo ɗan mage yake yi wanda yake baka sha'awa?
Gaskiya yana da wayo dai haka. Yana da wayo. Wayo gare shi. Ni kuma wayon nashi ne yake ɗan burge ni.
Wayon dambe?
Eh.
Inda ba zai yarda a dake shi ba kenan.
Gaskiya yana da wayo.
Eh, Arma, me za ka ƙarƙare mun da shi wanda kake ganin ban tambaye ka ba a wannan tattaunawa tamu? Wanda kake ganin ban tambaye ka ba, menene za ka ƙarƙare mun da shi?
Wa kenan?
Misali, me kake so ka faɗa wanda kana so ka samu wannan damar ta tattaunawa, wanda kana so ka faɗi wannan magana wanda kuma yanzu ƙila na manta ban tambaye ka ba?
Ni dai ba abin da zan ce, sai dai a ta taya mu da addu'a masoya. A taya mu da addu'a.
To masu kallo, Arma Autan Ramadan kenan muka tattauna da shi a wannan shiri namu. Shirin da muke kiransa Baƙonmu a Yau. Yau wannan rana, kamar yadda kuka ci da farko mun gaya muku, mun gayyato Arma Autan Ramadan, kuma za mu ci gaba da gayyato 'yan dambe, masu gidajen dambe da ma 'yan kallo a wannan shiri namu. Kuma shiri ne wanda a kowane lokaci yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, in dai ba za ka zagi wani ba ko kuma cin mutuncin wani. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maza suka zauna, shagon Alabo hana ƙarya,